Amurka da wasu ƙasashen Turai da dama sun nesanta kansu daga kalaman shugaban Faransa Emmanuel Macron na cewa ba za a kawar da yiwuwar tura sojojin ƙasa na Turai ko NATO cikin Ukraine ba. Mataimakin shugaban gwamnatin Jamus, ƙasa ta biyu da tafi baiwa Ukraine tallafin makamai bayan Amurka, ya nuna cewa Faransa ta yi duk abin da za ta iya yanzu ta aika wa Ukraine harsasai da motocin igwa na yaƙi.
Olaf Scholz, the German Chancellor, seemed quite eager to comment.
Wakilar BBC ta ce Olaf Scholz, shugaban gwamnatin Jamus, kusan nan da nan ba wani ɓata lokaci ya yi magana, ya fito ya magana akan lamarin a yau. Su ma ƙasashen Birtaniya da Spaniya da Italiya da Poland da kuma Jamhuriyar Czech sun nuna ƙarar cewa ba za su tura sojojin su yaƙin na Ukraine ba. To a halin da ake ciki kuma, shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine din yana birnin Riyadh na Saudi Arabia domin tattaunawa da yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman. An ruwaito cewa Mr. Zelensky ya ce yana sa ran samun goyon bayan Saudiya domin cimma zaman lafiya tsakanin ƙasarsa da Rasha. Shugaban na Ukraine ya kuma yaba da ƙoƙarin Saudiya na ganin an sako fursunonin yaƙi na ƙasarsa. A jiya Litinin ne yarima mai jiran gado na Saudiya ya karɓi bakuncin shugaban majalisar dokokin Rasha. Hukumomin bayar da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce ana hana su gudanar da ayyukansu a Gaza, sannan kuma ana kaiwa ma'aikatansu hari. Hukumar jin kai ta majalisar ta ce sojojin Isra'ila sun hana ma'aikatan ta kwashe marasa lafiya daga asibitin Al'amal da ke Khan Yunis a shekaran jiya Lahadi.
The patients, some who could not walk, were forced to get out of the
Wakiliyar BBC ta ce wasu daga cikin marasa lafiyar da ba sa ma iya tafiya an tilasta musu ficewa daga motocin asibiti, ma'aikatan lafiya kuma ana tilasta musu cire tufafinsu. Har yanzu dai Isra'ila bata ce komai ba akan zargin. A yau sojojin sama na Masar sun jefa tan 45 na kayan agaji a arewaci da tsakiyar Gaza, sun kuma ce nan da wani ɗan lokaci za su ƙara kaiwa. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumomin Chad sun ce zaɓen shugaban ƙasar da aka jinkirta a yanzu a gudanar da shi a watan Mayu. Ana sa ran zaɓen ya kawo ƙarshen mulkin riƙon ƙwarya da aka fara a 2021 lokacin da aka kashe tsohon shugaban ƙasar Idris Deby a fagen daga bayan shekara 30 akan mulki. A wani mataki da ya saba wa tsarin mulki, an naɗa ɗansa Janar Muhammad Deby a matsayin magajinsa, inda ya alkawarin mayar da ƙasar ga mulkin dimokuraɗiyya. An jirkinta zaɓen kuma ana sa ran an jirkinta zaɓen, ana kuma sa ran Janar Debin ya tsaya takara. Masu sharhi na cewa abu ne mai wuya a ce hukumar zaɓen ƙasar ta kasance 'yar ba ruwanmu, kuma 'yan hamayya na fargabar ci gaban mulkin iyalan gidan na Debi a Chadi. Babban bankin Najeriya ya ƙara kuɗin ruwa a ƙoƙarin da yake yi na shawo kan hauhawar farashin kayayyaki a yau Talata, ranar da dubban jama'a suka fara zanga-zangar kwana biyu kan yadda gwamnati ke tafiyar da tattalin arzikin ƙasar, lamarin da ya haddasa tsadar rayuwa. Bankin ya ƙara kuɗin ruwan ne daga kashi 18.75% zuwa kashi 22.75%. Hauhawar farashin ta kai kusan kashi 30%, abin da ya jefa miliyoyin mutane cikin halin ƙaƙanikayi wajen neman abincin da za su ci. A shekara da ta wuce shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin mai, abin da ya sa farashin man ya ninka uku. Sannan kuma ya rage darajar kuɗin ƙasar naira, wanda hakan ya ƙara farashin kuɗin kayayyakin da ake shigarwa ƙasar da su daga waje. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ka Muhammad Annur Muhammad. To sai rahotanni kuma za mu soma daga Najeriya, inda a yau haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadagon ƙasar wato NLC da sauran rassanta suka fara gudanar da zanga-zangar lumana ta kwanaki 2 a babban birnin tarayya Abuja da sauran jihohin ƙasar, da suka bayyana damuwar ma'aikata da ta sauran jama'ar ƙasa ga gwamnatin tarayya game da matsalar yunwa da fatara da rashin tsaro da dai sauran matsalolin da ke tattare da matsin halin rayuwa. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya bi sawun yadda zanga-zangar ta gudana a wasu jihohi, ga kuma rahotonsa.
Irin yadda zanga-zangar lumanar ta ƙungiyoyin ƙwadago ta wakana kenan tun daga Abuja babban birnin tarayya har ya zuwa sauran jihohin Najeriya. A nan babban birnin tarayya Abuja dai, shugabannin haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadagon Najeriya wato NLC tare da sauran mambobinta ne suka yi tattaki cikin lumana da waƙoƙin tsinka jini tun da sanyin safiya daga hedikwatar ta zuwa Majalisar Dokokin Najeriya, inda suka miƙa saƙon koken matsin halin rayuwa da yi wa jama'ar ƙasar ɗaurin huhun goro.
Rahotanni daga sauran sassan Najeriya ma sun ce an gudanar da irin wannan zanga-zanga cikin lumana. Hasali ma dai wani hoton bidiyo da ke tawaɗari a kafofin sada zumunta ya nuna yadda 'yan sanda ke biye da masu zanga-zangar har suna raba jama'a ruwan sha da biskit a birnin Legas. Ma'aikatan jihar Zamfara ma ba a bar su a baya ba. A cewar Comrade Sani Halliru, magajin Rafin Kuriya, kuma shugaban reshen jihar na ƙungiyar NLC.
Mun tattaki daga ita ƙungiyar ƙwadago zuwa ofishin mai girma shugaban ma'aikata Aliyu Liman, kuma mun gabatar mashi da takarda na korafin ma'aikata da kuma 'yan Najeriya da kuma abin da muka tunani ya faruwa idan ba a yi abin da ya kamata ba nan gaba akwai yajin aiki. Ya tabbatar muna wannan gwamna yana sane da matsalolinmu kuma mun san yana biye. Ya ba mu tabbacin zai kai bayanin ga gwamna yau. Kuma ya tabbatar mana zai yi duk yadda zai yi ya tabbatar da gwamna abin da ya kamata iya muna a matsayin jiha. Amma tsada abinci da kuma hauhawar farashi, to ya ce wannan matsala ce wadda gwamna zai ɗauke ta ya kai ta gaba. Kamar yadda mun ka ce federal gwamnati ce muke zanga-zanga.
Wani zai tunanin cewar jihar Zamfara ba za ku yi wannan zanga-zanga ba bisa la'akari da matsalar tsaro da ke damun jihar.
In ma akwai jihar da ya kamata ta yi zanga-zanga a Najeriya game da matsalolin ga, ai Zamfara ce. Na farko dai mun fi kowa yunwa saboda baka zuwa kasuwa, baka zuwa gona. Na biyu, mu ne adda mafi ƙarancin albashi a duk Najeriya. Na uku, mu ne waɗanda matsalar tsaron ta yi muni a duk Najeriya fiye da ko'ina.
Haka abin ya kasance a jihar Katsina ma, ga kuma ƙarin bayani daga bakin Kwamar Nasiru Wada Mai Aduwa, shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi kuma sakataren reshen ƙungiyar NLC a jihar.
Mun yi zanga-zanga cikin lumana, mun yi ta mun gama ta lafiya, kuma mun samu cikakken haɗin kai daga ɓangaren jami'an tsaro, mun isar da saƙon da ya kamata mu isar da shi. Muna so gwamnatin Najeriya ta san halin da talakawa suke ciki, musamman kan abin da ya shafi sha'anin tattalin arzikin Najeriya ta hanyar taɓarɓarewar naira da kuma tsadar kayan masarufi da ke faruwa a cikin ƙasar nan. A samar wa talaka sauƙin rayuwa, kuma in Allah ya so da gobe ma za mu fita mu yi zanga-zangar nan kamar yadda muka yi ta yau lafiya.
Ci gaba da rarraba kayayyakin tallafi tare da yin kira ga 'yan kasuwa su dubi Allah su kyautata cinikayya kuma su daina ɓoye kayayyakin abinci domin ya yi tsada.
Bayanai dai sun ce zanga
Daga jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar, bari mu koma yankin arewa maso yammaci, mu kuma yada zango a jihar Kanon Dabo, inda a nan matuni lamari ya sauya don kuwa al'ummar jihar da dama sun shiga wani yanayi na kuci kumallo na kwanci alaba kuku 'yan mana. Magidanta da dama dai tuni sun cinye jarin da ya rage musu, baya ga matan da ke da marayu su ma duk abin duniya ya dame su. Ga rahoton wakilinmu daga Kano Abubakar Isa Ɗandago.
Hukumar ta yi yawa. Yara tafin bika yara har guda 9.
Malama Bilkisu Badamasi kenan, wata uwar gida da ke ɗawainiya da yara tara da a yanzu lamarin tsadar rayuwa ya dagula wa lissafi.
Ti ɗaya ne an samu, wani lokacin ma kwaki ne zaka karɓo shi bashi.
Haka ma dai zancen yake wajen Malam Idrisa da a makon jiya kaɗai tukunya ta laƙume ɗan jarin da yake jalautawa.
To rayuwa kawai dai abin da za mu ce dai mu gode wa Allah, amma dai ana cikin wani yanayi na kunci na rayuwa.
To tun dai sha'anin tsadar ya haifar da rashin ciniki ga 'yan tire da kayan masarufi. Ina tare da wani bawan Allah mai sayar kayan.
Sunana Aminu. Eh to, mu dai abin da za mu ce, abin da ya kawo na tsada kawai mu bari Allah ne ya kawo ta kawai.
Ana samun masu siya sosai ko sun ɗan ragu?
Ana siya amma ba kamar da ba.
To koya abin yake ga masu yin cefanen? Ga Malam Muhammadu Salisu.
Da ina siyan kayan miya na ₦150, amma yanzu na 100 ɗin ma ya koma 500 zuwa 1,000.
Jama'a dai a jihar Kano na ɗora laifin tashin farashin ne ga halin ɓoye kayan abinci ga wasu 'yan kasuwar da ake zargi. Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado shine madugun hukumar.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu yanzu. Duk wani mutumin da zai gaya maka wani abu akasin haka, kawai ka ji shi. Ka tambaye shi me yasa sai ranar da muka fara aiki sannan ranar masara ta ragu. Ba kwacewa muke ba, ba kuma breaking muke yi ba.
Yanzu kuma shirin zai leƙa makwabciyar Najeriya, jamhuriyar Nijar, inda a nan ma farashin kayayyakin abinci ya yi tashin gwaron zabi. Azima Bashir Aminu ta haɗa rahoto a kai.
A jihar Diffa da ke jamhuriyar Nijar, farashin abinci ya yi tashin gwauron zabi kamar yadda Malam Lawan Isaka, wani ɗan kasuwa, ke cewa.
A can baya Kayan abinci suna shigo mu daga ɓangaren Nigeria da kuma ƙauyukoki na kusa da mu nan Difa, irin su Gamari, Malam Balamari, kuma hallau daga Damagaran ana kawo kaya a baya sosai. Wannan matsalar ta canji shi yasa yanzu abinci yana da wuya a kawo shi daga ɓangaren da ya shahi na yamma saboda yanayin canji.
Wata uwa mai suna Absu Abubakar ta koka game da yadda farashin abinci ya kai a yau da kuma irin wahalar da mutane ke fama da shi, musamman a ɓangaren mata.
Mutane suna cikin matsanancin hali. Mu uwayen ɗiya da mazajenmu da matanmu, gaskiya muna cikin matsala. A yau abinci ne da ya tsada. Yau kana da shi ma ka ɗauka ka sai kuɗin ba sa kai kamar yadda ake saida. Amma dan Allah dan Annabi muna kira ga mahukunta masu hannu da shuni, dan Allah a sassabta ma talaka.
Hauhawar farashin abinci ya zama ruwan dare gama duniya, inda ƙasashen da ba su fama da takunkuman ECOWAS ma ba su tsira ba, a cewar Bubakar Isufu, wani magidanci.
Abincin ma yanzu an bar ma wanda an ka sani an ka saba ci da an koma cin wa'ansu abubuwa wanda ma ba su da ma wani inganci.
Hausawa kan ce abin da ke gidan ƙaura shine a gidan goji, a Jamhuriyar Kamaru ma haka batun yake, domin dai a Kamarun abin ya fara ne girma-girma ya tusar bako tun lokacin da aka fara yaƙin Ukraine da Rasha. Har kawo wannan lokaci suna cikin yanayin hauhawar farashin kayan masarufi. Wakilinmu a Garwa ta Jamhuriyar Kamaru, Ruwani Shehu Usman, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Matsanancin harhawar farashin kayan masarufi na ƙara tsananta a ƙasar Kamaru tun bayan da aka fara yaƙin Ukraine, a cewar cibiyar ƙididdiga ta tattalin arziki a ƙasar, inda al'ummar ƙasar ke bayyana halin da suke ciki a yau.
Muna sayan shi jaka 17.5, yanzu kuma ya dawo jaka 20 da.
Gaskiya yanzu kuma gashi kamar yadda mu muka tsinci kanmu a cikin wannan hali na rayuwa, gaskiya babu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A cewar Malama Ladidi, wata wadda mai gidanta ya tafi nema, ta ce bata taɓa tsintan kanta a cikin irin wannan hali da take ciki a yau ba.
Kai, gaskiya tunda nake ban taɓa ganin irin tsananin rayuwar da muka shiga ba. Da za ci da safe da rana da daddare, amma yanzu.
To koya abin yake ga masu iyalai da yawa? Ma'azu Musa wani dattijo ne wanda sai ya je ya yi sana'ar kama kifi kamin ya samu abin da zai ci da iyalai.
Mata biyu, yaya kuma 19 wanda suke a rayu. Kani da Allah, matsali na rayuwa irin na bana sai da ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Irin na bana kan tsakani da Allah na shekara sama da 30 da iyali. In gari ya waye nan sai na fita na je nema, malam, in na kawo wallahi a zo a ci so ɗaya a wuni.
Wannan shi ya kai ni ga shiga kasuwa, inda na samu zantawa da Ahmadu Jauro, shugaban sai da hatsi na babbar kasuwar birnin Garwa.
Ba taba irin farashin nan ba, mu kan muna nan zan kai shekara 30 a nan, to amma yanzu irin farashin nan ban taba gani haka ba.
Alhaji Ma'azu Ahidjo shine shugaban kamfanin Afcon kuma masanin tattalin arziki a ƙasar.
Ko ta ina ana tsadar rayuwar nan. Game da mafita kuma, gwamnati ta sa hannu, kamar ƙara man fetur da aka yi, a bita da kawo abinci matalakawa, kuma hana abincin fita don a wadata shi a wurarenmu. Abinda na gani za a iya kawo kenan.
To kowane matakai hukumomi ke ɗauka a ƙasar?
Ko ina akwai matsalan rayuwa, akwai matsalan shi maka, dole sai an tana da wasu daga wasu ƙasashe a zuwa ɗan adana a taimakawa al'umma da shi.
Karuwar farashin kaya a Kamaru ta sai dai gaba dai gaba dai yani ƙwaryar roro.
To mu karkare shirin da ƙasar Ghana, inda kasuwanci ya fara samun tasgaro sakamakon yadda al'umma suka daina zuwa kasuwanni sayan kayayyakin amfaninsu na yau da kullum, duka a dalilin hauhawar farashin da ake fama da shi. Wakilinmu daga birnin Accra, Abdallah Shamun Bako, ya leƙa kasuwar Nima, ga kuma ƙunshin rahoton da ya aiko mana.
Kasuwar Nima kenan da ke birnin Accra, a nan daukacin ƙananan 'yan kasuwa ke zuwa tsaron kaya. Sai dai ba kamar da ba, kamar yadda kasuwan ke cikewa da jama'a. Rashidatu Ibrahim 'yar kasuwa ce.
Amma yanzu kwata-kwata idan ba ka masa idon kama ba, hatta uwar kuɗin kama duka ya shige cikin kaya muke.
Ko shin me ke ci gaba da haifar da kuma hauren farashi a nan ƙasar Ghana?
Masanin tattalin arziki Imran Ashir Dikeni.
Kaya da muke amfani da shi a nan Ghana, mafi yawansu ana fitowa da shi daga ƙasashen waje ne, kuma kaya da mu muke aika ƙasashen waje ba su da yawa ƙwarai. Ba kaya bane kuma da muka ƙara masa daraja. Misali, koko da muke aika ƙasar waje, hawa yau ba mu ƙara masa daraja kamin mu aika.
Duk da yake cewa hauren farashi ya sauka da kaso 24 a wannan wata, amma har yanzu dai ba a ga komai ba a ƙasa.
Da haka ne kuma shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin dukkan wakilanmu da kuka ji muryoyinsu da ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International. Sunana Abdul Kadir Haladu Kiyawa nake cewa bisalam.
To madalla, an gaida Abdulkadir Haladu Kiyawa. To bari mu je mu ɗauka maudu'in da za ku turo ra'ayoyinku na wannan rana.
Ƙungiyar kwadagon Najeriya ta dakatar da sake fita zanga-zangar jan hankalin gwamnati kan tsadar rayuwa kamar yadda ta shirya yi yau Laraba a sassan ƙasar. A jiya Talata ne dai ƙungiyar kwadagon ta jagora.